Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Insha Allah, ‘yan uwana musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaskiya ba malama bace ta fannin wannan ilimin. Ina malanta amma ta wani fannin. Amma mukan samu ƙoƙari mu halarci wannan program saboda mu duka ya mu samu tabarrukin ku da kuma tabarruki na bayan Allah wanda suke nan a ɓoye a cikin bayan Allah. Zance irin na Sayyida Zainab alaiha salatu wassalam ya kamata a ce zai fito ne daga bakin manyan bayan Allah, waliyan Allah, irin su Asharfuddin Sayyid Ibrahim El-Zakzaky. To, amma da yake yan uwa sun buƙaci mu ce wani abu, mutum ba zai rasa abin da zai ce ba. Akwai wani bawan Allah wanda ya wani rubutu akan Sayyida Zainab. Na ga ya rubutun shi akan ikhlasi, sai na yi tunanin cewa to ni ma bari in samu daga ilimin wannan bawan Allah ya zamanto mun yi musharaka da shi. A maudu'in an ce raya ranakun Ashura. Dukkaninmu mun san waye ya assasa wannan zaman na Ashura. Sayyida Zainab al-Kubra ita ce ta assasa wannan zaman bayan abin da ya faru. Ita ce founder na wannan aza na zaman majalis Ashura. To shi yasa za mu ga dukkaninmu muna ribantuwa ne da wannan abin da ta yi a wannan lokacin. Ya faru a 7th century, karni na bakwai. A yanzu muna 21st century. Amma mun ga tasirin ƙaruwa ma yake yi, tasirin ƙara ƙarfi yake yi. Wannan bawan Allah mai ikhlasi wanda ya rubutu, ya yi rubutu ne akan cewa mutane su san darussan rayuwa wanda ake koya ga Ashura. Akwai darussan rayuwa, philosophical moment ake ce musu, wanda shi ya ga wayannan wasu philosophical moment ne wanda mutum ya ringa tattauna su, cewa ranakun Ashura suna taimakon ka san addini gaba ɗaya, kuma za su taimaka miki ki san menene ma rayuwar. Sannan kuma ranakun Ashura suna taimaka ka san cewa gudunmuwa da mace take iya bayarwa zai iya yin tasiri fiye da yadda kake tunani. Kamar yadda muke cewa founder wadda ta fara wannan zaman Sayyida Zainabul Kubra ce. A cikin karatun da bawan Allah na yake bayarwa yake cewa ranakun Ashura da abin da ya faru a Ashura sun ba shi mahanga huɗu, wanda kowane ya ƙarfafa su da ayar Kur'ani. Mahanga na ɗaya yake cewa Ashura ta nuna cewa abin da ya faru a Ashura ta nuna cewa tsabar ɓanna irin na ɗan adam ba ta da iyaka. Ɓanna wanda ɗan adam yake iya yi ba ta da iyaka. Musamman idan ya sai da ruhinsa ga shaiɗan, abin da ake ce ma sell your soul to the devil. Idan mutum ya sai da zuciyarsa, ya sai da ruhinsa ga shaiɗan, to bawan Allah yake cewa ɓannan da ɗan adam yake iya yi ba iyaka. Domin gashi sun yi a Ashura, sun zalunci mutanen da suka san waye mahaifinsu, waye, wani daraja suka fito, gida mai nasaban da babu wani gida da ya darajan shi, ba a taba ba kuma ba za a taba ba, gidan da kowa ke zuwa ya bara ya nema a bashi. Suka fuskanci wayannan, kuma sun san wane gida ne suka fuskance su. Bawan Allah yake cewa ɓannan da ɗan adam ke iya yi is beyond limit, wato kamar is limitless, ba ma iya tunanin shi. Saboda gashi nan dai an yi ma iyalan Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Na biyu kuma yake cewa jarabawan Allah akwai yanda take, akwai yanda take, amma a daga ƙarshe gaskiya da galaba tana tare da masu gaskiya da masu ikhlasi. A nan bawan Allah ya buƙaci ranakun Ashura su zama ranar tuna mana yin rayuwarmu, shimfiɗa shi akan yin abu saboda Allah, shimfiɗa shi akan yin abu da ikhlasi, shimfiɗa shi akan yin abu don neman mafita a gurin Allah subhanahu wata'ala, shimfiɗa shi rayuwarmu akan neman sauƙi a makabarta, a kaburburanmu.
Yake cewa wannan shi zai nuna cewa muna koyi da Bibi Zainab, Sayyida Zainabi. A haka kuma bawan Allah yake nuna cewa abu na uku, ranukan Ashura da abin da ya faru Ashura sun nuna mashi cewa ba ƙananun bayin Allah bane Ahlul Baiti, ba ƙaramin gida suka fito ba, mutane ne masu nasaba, mutane ne masu imani, mutane ne waɗanda suka sallama ma Allah kuma suka yadda suka bi Allah sau da ƙafa ba tare da neman ijara daga wani ba. Har yake cewa jarabawan da ya same su ya tuna mishi da ayan Allah inda Allah ke cewa ahsiban nas an yatruku an yaqulu amanna fahum la yaftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim wa la ya'lamanna Allaha allazina sadaqu wa la ya'lamanna almunafiqin, a wani wuri kuma wa la ya'lamanna alkazibin. Yake cewa to ya nuna mutane cewa Allah ya jarabci wayannan babban gida. Idan ka ce la ilaha illallah, sai ka ce Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa'inda su gidan da ba gidan da ya taba tunani komai nasabar mutum ba za ka taba ka iya gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba za ka kuma iya kai ko kusan darajar Sayyidatun Nisa'il Alam ba, na Fatima alaihi salatu wasalam. Amma zuri'anta ne aka zalunta, aka yi musu duk abin da aka yi. Bawan Allah yake cewa lalle jarabawan Allah yana da tsanani, amma kuma yakan samu kowa a ta yadda Allah ya rubuta mishi, kowa da irin jarabawan shi. Za mu duba kamar jarabawan da ya faru a Zaria, wannan kamar wani ƙaramin Karbala, ko in ce wani irin babban Karbala, shi ma dai misalin Karbala ne, wanda aka yi masa Ibrahim Zakzaky, wanda aka kashe 'ya'yan shi. Mu duba sisters, wasu aka kashe mazajensu, wasu aka kashe yannansu, ƙannansu, duka wani irin masa'ib. Bawan Allah ne a cikin rubutu shi yana cewa duka irin wa'annan masa'ib lokacin Ashura ne mutum ke tuna su. Idan mutum na yawan karatun Ashura, to zai taimake shi a rayuwarsa. A wani mahanga kuma yake cewa Ashura tana nuna cewa a tarihi ƙarya ba ta hawan gaskiya. Kulba daɗe kulba jama, gaskiya ita ce a sama. Shi yasa yake kiran mutane da a ranakun Ashura ya zama ranakun tunanin a cikin zukatanmu tsakani da Allah mu rinka ƙoƙarin zama tare da gaskiya, faɗin gaskiya, rashin ɗaure ma ƙarya baya, rashin kama karya. Idan mun ga zalunci mu ce zalunci ne, idan mun ga adalci mu ce ga adalci ne. A wannan mahangan bawan Allah yake cewa to wannan shi zai taimaki mutum, kuma shi zai nuna cewa mun san menene Ashura. Ba wai kawai kila a baki ba mu ce Ashura, amma a wurin aikinmu mu kasa yin, ko kuma a zukatanmu mu kasa karɓar gaskiya ɗin. To idan muka duba tarihin wannan Sayyida Zainab alaihi salatu wasallam, bawan Allah nan ya faɗi mahanga da dama. Amma da yake muna batun Sayyida Zainab ne, zan so in faɗi menene Sayyida Zainab ta alamta, wanda na san duk kun fi ni sani akasarin ku, cewa ta alamta juriya, ta alamta haƙuri. Ga fina-finai nan za san ana ta tayi a kanta, amma duka fina-finan da ba za su iya misalta irin abubuwan da ta je ya faru a kanta ba da kuma irin ɗabi'un da ta nuna. Wani bawan Allah yana cewa idan za a yi rubutu kawai akan leadership pattern, leadership, yadda ta ɗauki jagoranci da sauri da yadda ta yi, bata je Karbala domin ta jagoranci kowa ba. Ta je ne saboda ɗan uwanta, domin kariya, kare gidan imamanci, kare ɗan uwanta da kuma duk abin da zai faru. Ta riga ta alkawari, ko a aurenta ta faɗa cewa za ta bi ɗan uwanta, mijin kuma ya sani, bawan Allah shi kuma ya sani, ya yadda. To a haka ta je Karbala ɗin. To amma aka ce leadership role ɗin da ta ɗauka a lokacin, sai ta yi amfani da fasaha irin waɗanda bil'adama da yawa ba suka yi amfani da shi ba. Ko ina ya zama ta Sayyida Zainab, da abin da zai faru ya gama faruwa, aka kashe Imam Husaini alaihi salatu wassalam, sai ya zamanto nan da nan sai ta zama masinja, sai ta zama kuma visionary. Visionary, tana ƙoƙarin ya za ta kare wannan gida na annabta, kuma ta kare Imam Ali Zainal Abidin da jikinta da jawabanta. Inda za ta yi magana mai sauƙi ta yi, inda za ta yi kaushi domin ta ba wa'ancan tsoro, ta ba su tsoro. A wuraren da suka zo su kashe Imam Ali Zainal Abidin, ta yi jawabai da dama a inda take nuna lalle sam ba zai mayu ba, sai dai a fara kashe ta, sai dai a bi ta kanta. Domin me? Domin a lokacin ta ga babu wanda zai ɗauki jagoranci, sai ta ɗauka.
Ta kuma ɗauka ta yi ikilasi, ta yi fi sabilillahi, ta kuma taimaka a wannan lokacin, ta bar tarihi ya zama to har yau tarihi ba zai taɓa iya manta da Sayyida Zainab alaihi salatu wassalam. Idan ana batun haƙuri, ba wacce za ta kai Sayyida Zainab. Bayan wa'yan tsatsanan da ta fito bayan su, aka ce an ta nuna gayan haƙuri a Karbala. Mata in sun fito, ita ga ta tana fuskanta ga 'ya'yanta an kashe, ga imam cikin wani hali za a kashe shi, ga duk abubuwan da ke faruwa, amma a haka mata suke kawo mata lalura. Sayyida Zainab kuma ta rungumi wannan, ta ja wannan, ta tafi da wannan, ta riƙe wannan. Aka ce ta nuna jarumtaka, ta nuna uwa, ta kuma tafi da kowa a irin zuciyarta mai kyau. Sayyida Zainab ta tafi da kowa, ta kuma yi haƙuri da su. Mai kishirwa ne mata a lokacin da suka gudu su yi nan su yi can, aka ce Sayyida Zainab ke sa a tattaro su. Waɗanda suka ji kamar ma sun gaji ba yadda za su yi, suka kalle ta sai su samu ƙarfin zuciya. To mu duba mu ga irin wannan Sayyida Zainab alaiha salatu wasalam ya nuna cewa ba ƙaramar mace bace, kuma ba ƙaramin abun koyi ta bari a duniya ba. Sannan kuma wani bawan Allah yana faɗa yana cewa idan muka duba ɓangaren ibadanta, Sayyida Zainab ita ma ba wasa bace. Tana yi ne kuma da ikhlasi ga Allah subhanahu wata'ala. Tana yi da ikhlasi, sannan kuma ko a fagen bata fasa roƙon Allah ba. Shi yasa in aka tambaye ta sai ta ce ni ban ga komi ba, I see nothing but beauty. Ta ce ni ban ga komi ba sai abu mai kyau. Ni ban ga komi ba, ban ga jarabawan cewa an tsananta mana ba, ban ga cewa an wulaƙanta mu, ban ga cewa an tozarta mu ba. Ni na ga abu ne mai kyau, ni'ima daga Allah. Waɗannan bayan Allah sun san shahada za su yi, suka je kuma suka tarbi shahadansu. Wani bawan Allah yana cewa idan aka duba ko ɓangaren hijabin Sayyida Zainab, shi ma abun koyi ne ga mata. Wanda ake cewa a lokutan nan bayan an kwakware musu hijabi, an yaye musu hijabi, sai zamanto can ɗin jikinsu, can ɗinsu Sayyida Zainab da shi take rufe fuskanta, can ɗin sai ta yi hijabin fuska. A kuma cikin jawabinta sai da ta yi jawabi ta ce kun tozarta mu, kun yi dishonoring ɗinmu, kun ci mana mutunci. Yanzu za ku rufe matanku, ku rufe bayinku, ku killace su, sannan kuma ku killace iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bayan kun san daga ina suke, za ku rufe naku amma ku tozarta su. To shi yasa ake cewa a rayuwa na Sayyida Zainab, to mutum ba zai iya zubar da hijabi ya ce kuma Zainabi ne ba. Ba za ki iya zubar da hijabi ki ce ke Zainabi ce ba. Domin shi Zainab da hijabinta a tare suke. Shi ne nuna koyi a kanta. Kana iya zama ɗan hakkin kare hakkin bil'adama ko ‘'yar kumaji na kare hakkin bil'adama. Ka ce komai game da hakkin bil'adama, amma wannan hijabi to da lullubi da alamta Sayyida Zainab shi ya alamta cewa ke Zainabi ce. To shi yasa ake ta cewa mutum ya riƙe hijabin shi, mu riƙe karantarwa na Sayyida Zainab alaiha salatu wassalam. Akwai wani bawan Allah shi ma a cikin jawabin shi, a cikin wani rubutun shi, yana magana akan cewa ita Sayyida Zainab alaiha salatu wassalam, dan wannan abun da ta yi a Karbala ya zama karantarwa ma mutane shekaru aru aru har su zo. Har kindness ɗinta, har tausayawanta da ƙoƙarinta da ta yi a Karbala, wani yake cewa ana iya rubutu a kan shi. Shi yasa yake cewa idan kana ganin kamar an ƙwace maka komai a duniya, to ka tuna Sayyida Zainab alaiha salatu wassalam. Idan kana ganin an ƙwace dukiya, an ƙwace masoya, an ƙwace komi, rayuwa ta shiga kunci, soul ɗin ya shiga wani, ruhin ta shiga wani irin matsala, yake cewa to mu ringa tuna Sayyida Zainab alaiha salatu wassalam, mu ringa tuna aukuwar Karbala, mu tuna Imam Husaini. Shi zai sa mu iya koyi da wayannan bayan Allah. A cikin wani rubutu wani bawan Allah yana faɗa yana cewa Ahlul Baitu sun sallama, Sayyida Zainab ta sallama, dukkaninsu sun sallama. Ba wai abun ya zo musu bakatatan ba ko ba su yadda da abun ya zo ba. Ya zo musu kuma sun ga waɗanda suke fuskanta, waɗanda suka san su ne, ba baƙi ba ne.
Ko a psychology akwai bambancin waɗanda ka sani su yi attacking ɗinka da waɗanda baka sani ba. A kwakwalwar ɗan adam ya fi muni gara waɗanda baka sani ba. Amma duk waɗanda suka shirya mata, suka kulla mata, sannan kuma suka kashe mata zuri'an nan, su sun santa, har take kallon su tana cewa, "Kun san ni ai, kun san ni." To shi ke nuna gaya ɓanna wanda ɗan adam yake iya yi cewa yana da yawa. So yana da kyau mu san cewa Sayyida Zainab tana alamta truth over falsehood, tana alamta gaskiya, tana alamta ikhlasi, tana alamta cewa idan za mu yi addinin mu, mu yi fi sabilillahi, kada mu nemi ijara a wurin wani bil adama, domin duk duniya idan sun taru ba za su iya kare mu da komai ba. Duk duniya idan sun taru ba za su iya cuta maka da komai ba, sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa. Shi yasa ake cewa wa alallahi falyatawakkalul mutawakkil. So rayuwar Sayyida Zainab katankan shi abun koyi ne. Sannan kuma da ma a ce mutane za su yi koyi da rayuwar Ahlul Baiti a kasuwanninmu, a gidajenmu, a ƙauyukanmu, da za mu samu natija, da ba za mu samu wayannan 'ya'yan minus, wayannan tantiran azzaluman mutane, da ba za mu same su ba, da ba zai mayu a ce su suke mulkin mu ba. Amma da yake ya zama to duka mun bar karantarwa Ahlul Baiti, har ma wasu suna jin kaikayi a zuciyarsu idan ana cewa Ahlul Baiti. Su baya musu kaikayi idan an kira sunan wasu 'ya'yan wasu azzalumai, ko kuma an kira wasu 'ya'yan wasu malamai, ko an kira wasu, baya musu kaikayi. Amma idan aka kira 'ya'yan wanda ya fi kowa daraja a duniya, wanda aka yi duniya don shi, sai mutum ya ji kaikayi. A wani taro nake cewa yana saba hankali mutum ya ce wai yana son Annabin Rahama sallallahu alaihi wa alihi, amma baya son iyalan gidan shi. Ya baya kama hankali ka ce kana son mutum baka son 'ya'yan shi. So yana da kyau al'ummar mu san cewa hasken Ahlul Baiti haske ne wanda ya bi ko ina. Idan ma baka sani baka sani, kuma ka roki Allah ka san shi. Haske ne wanda ya bi duniya a ko ina. Muna tunani a nan ne kawai ake majalis. Da za ka hau online za ka ga duniya wurare da dama, har inda baka tunani a duniya. Duk inda ƙasashe yake a duniya za ku ga masu tuna da Ahlul Baiti, domin lokacinsu ne, karninsu ne, kuma Allah ta'ala ya riga alkawalin ɗaukaka gaskiya akan ƙarya. Ahlul Baiti su ne suka misalta, su ne samfuri na gaskiya. Sannan kuma duk wani azzalumi su kuma suka su ne samfuri na ƙarya. Sannan kuma akwai wani ɗan article wani bawan Allah shi kuma ya yi shi. Don saboda lokaci ba wai zan iya kawo duka article ɗin ba ne. Yana cewa Imam Ali Zainal Abidin a lokacin nan babban wanda ta bashi kariya ita ce Sayyida Zainab alaihi salatu wassalam, da kuma cewa Allah ya nufa cewa ba za a kashe shi ba, amma lalle sun so ne a ce su kashe shi. Amma sai ya zama a tarihi an nuna sai Allah ya bata haibar a lokacin ta yi magana kuma suka ji tsoro. Har wani bawan Allah yake cewa a lokacin take magana kamar wata zakanya a lokacin, sai kuma suka ji tsoro, take cewa lalle sai dai a je ta hannunta. To wannan ya nuna ta kare gidan imamanci, ta yi abu lokacin da ya kamata, abun kuma ya yi tasiri, ya kuma taimake ta a kan shi, kuma ya taimaki Imam Ali Zainal Abidin, kuma a kan shi ne mu yanzu har muka samu muka san me ya faru. Tarihi ya zama to ya ci gaba da nuna albarkacin wannan dagewa da karantarwa wanda Sayyida Zainab alaihi salatu wasalam ta ɗoru a kan shi, ta ɗoru akan wannan abun fi sabilillahi, ba don neman wani amfani na karan kanta ba, a'a, domin neman fuskan Allah subhanahu ta'ala. A ƙarshe, to tun da akwai time bari in ƙara cewa wani abu. Okay, to. Akwai cikin shi ma wani article ne, kamar da nake faɗi cewa na ɗan sassamo wani article ne, akwai wanda yake cewa Sayyida Zainab tana alamta jarabawowi, tana kuma alamta dauriya ga jarabawowin, sannan kuma tana alamta tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala.
Mace ta zama mai tawakkali. Ta yi abin da ya kamata, amma ta bar ma Allah saura, domin ta san cewa Allah shine gatan kowane bawa. Sannan kuma ake cewa Sayyida Zainab ita ce sila ta gaskiya ya yadu a duniya saboda dagewanta, kuma wannan gaskiyan ta fara shi ne a fadar azzalumi. Ba cikin bayan Allah ta fara faɗi ba, ta fara ne a fadan wannan azzalumin. Ta faɗa mishi maganganu, ta mishi jawabai wanda har yau idan da za ka karanta jawaban za ka ga wani irin jawabi ne mai fasaha. Na san a tamsiliya ma akan nuna shi. Ta yi jawabai kuma ta nuna musu cewa abin da hannayensu ya aikata su jira can gaba shi za su tarba, wanda kuma tarihi ya nuna gashi nan sun tarbi wannan mugun ta'ad da suka yi. To haka kuma yake cewa karatun darussan Ashura karatu ne da ake son mata su ɗabbaka, ba mata kawai ba, har maza su ɗabbaka a gidajensu, a kasuwanninsu, a ko'ina. Ga ɗabi'un ɗan adam ana cewa display na religion yana muna sauƙi mu fito a nuna mutum kamar kana yin addini, ka yi shi a cikin gida, nan ne challenge yake. Namiji da mace yana yin sauƙi ku fito ka nuna mutum kai bawan Allah ne ko ke boyar Allah ne. Yana ma 'yan adam sauƙi psychologically, kowa ma na iya yi. Amma ka yi a can a baya. To shi yasa bawan Allah yake faɗa cewa Zainabawa ko mai son Zainabi ko ƴaƴan Zainabawa dole ne su alamta wannan son Zainab a cikin gidajensu. Dole ne su alamta son Zainab. Ba za su iya rayuwa a cikin gidajensu ce suna son Zainab suna yin ɗabi'an Yazidawa. Ke cewa to dole ne su alamta wannan. Idan suka alamta shi a kasuwanni ne, a wurin gidaje, a zamantakewa, duk inda ba a son gaskiya su ce su gaskiya kawai za su faɗa. Duk inda ake buƙatar gyara su ce su gyara kawai za a yi. Inda ba daidai su ce ba daidai, ba ɗaure ma ƙarya baya, ba kama karya. Domin me? Domin neman yardan Allah subhanahu wataala. So kamar yadda nake faɗa na cewa psychologically is easy mutane su bayyanar da addinin su, amma can jihadin nafs na yi a can a baya shine matsalan. So za mu ga karantarwar Sayyida Zainab alaihi salatu wassalam wani ƙarfafa ne da abin da ya faru da ibadunta da ɗabi'unta da kalamanta. Wani irin ƙarfafa ne wanda ke nuna mana cewa mutum ya yi ƙoƙari a duk inda ya samu kanshi kan ya riƙe kowa in ba Allah subhanahu wataala ba. Domin shi zai zama maka sila, shi zai zama maka ta hanyar da ko a kai kaɗai ne a cikin daji ba kowa, ma dama akwai Allah, za ka samu natsuwa cewa akwai Allah subhanahu wataala. Baka buƙatar taron 'yan adam, domin dukkan sun taru ba za su iya cuta maka da komai ba, ba za su kuma iya kyautata miki ko wani abu da komai ba, sai abin da Allah subhanahu wataala ya nufe ka. Insha Allah da yake jawabi na a takaitacce yake, akwai bayan Allah da su ma za su ɗan ce wani abu. A taƙaice abin da nake so in mu ƙara sani shine mu dubi tarihin Karbala, mu duba mu gani irin aukuwar Zaria, mu duba mu ga irin waɗannan ta'adi na bil'adama. Wannan irin ta'adi ne aka yi a Zaria, amma al'ummar mu har yanzu they are not saying anything about it. Ba su ce komai game da shi al'ummar mu. Sai dai ka ji mutum na cewa musifa yawa, musifa yawa, kuma ba a faɗin ɓannan da aka yi ma Allah subhanahu wataala, jinanan da aka zubar waɗanda ba wani ne ya yi su ba, na Allah ne. Bayan Allah da aka kashe waɗanda ba wani ne ya halicce su ba, Allah ne ya halitta abinsa. Su Sayyid Ibrahim El-Zakzaky a cikin wani karantarwarsa yana faɗa cewa daga kashe rai gara ka rusa Ka'aba a karantarwar musulunci. Amma mutanen nan suka je suka kakkashe mutane da dama, maza da mata, manya da yara, suka haifar da musibu a ƙasashe da dama wanda irin musibin nan bai cika faruwa ba, suka zubar da bayan Allah haka. Sun zata bil'adama kuka yi laifi, ai ba bil'adama kuka yi laifi ba, Allah subhanahu ta'ala ne aka yi laifi, domin shi ya haramta a zubar da rai. Bil hasali ma kuma aka zubar da ran bayan Allah masu cewa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aka zubar da rayukansu, aka haifar da fitintunu a bayan ƙasa wanda muke fama. Mu duba mu gani, wannan is an example na abubuwan Karbala wanda aka yi.
Sayyida Zinatuddin aka kashe mata 'ya'ya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har shida. Mu duba activist ɗin Chibok. Idan muka duba abubuwan Chibok, za mu ji in kai hira da wasu, za ka ji suna faɗa maka yanda mutum, 'ya'yan Chibok, yanda mamansu ko babansu zuciyarsu ta fashe. Akwai bawan Allah da aka ce ciwon zuciya ta kashe shi, 'ya'yan shi biyu. Wata mai 'ya'ya uku zuciyanta ya fashe, rashin lafiya. Amma boya Allah nan, 'ya'yanta wanda ta duka ta haifa ɗaya, biyu, uku, har shida, wa'annan azzaluman suka kashe, kuma suke gani kamar sun yi wani abu wanda Allah subhanahu ta'ala ba zai riƙe mu akan shi ba. So yana da kyau mutane su ringa samun abin da ake ce ma thought, su ringa samun wani view mai kyau, mahanga, su ringa tunanin cewa barna tana haifar da barna mai yawa ne a bayan ƙasa. Barna tana haifar wannan irin ranakun mu rinka amfani da shi, mutane su sani barnan da 'yan adam ke yi. Shi yasa Allah ke cewa zaharal fasada fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Barna sai ta faru ko ina saboda abin da hannayenmu suke aikatawa, abin da wasu 'yan tsirarun fir'aunoni suke aikatawa, sai ya zama ta yana janyo muna cikin bala'i da masifa. Sai mu ta cewa masifa yayi yawa, masifa yayi yawa, eh? Alhali ga waɗanda suke janyo mana, suke kashe rai bigairi hakki, suke tozarta bayin Allah wanda ba su yi musu komai ba, suke yi ma mutane ƙarya. Saboda me? Kawai saboda an bi tafarkin Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Yana da kyau mu yi tadabburi, mu yi tunani. Insha Allahu, a ƙarshe dai zan so in ce to Allah ta'ala ya bayar da lada ga bayin Allah, sisters ɗinmu son suka rasa ‘ya'yansu, Allah ya isar musu, wanda suka rasa mazajensu, Allah ya isar musu, wanda aka kashe musu masoyansu, Allah ta'ala ya isar musu, ya karɓi shahadan bayan Allah nan. Azzaluman nan kuma Allah ta'ala ya isar muna a kansu. Hasken Ahlul Baiti kuma Allah ta'ala ya kunno ta ne, ba za ta taɓa koma ba har ila yawmal kiyama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.